Duk talaka ai idan ka ce menene matsalar ka, musamman talakan Najeriya, ta zai mai kuɗi kuɗi. To dan girman Allah, babban matsala ta farko shine bai taɓa kama 20,000 tashi ba, da ko 200,000 ka bashi ka ce ga zakka. Matsalar ta farko ya zai yi ƙirga, dan baya so ko matar ta gane. Duk inda yake yana rurrufe abin da ya haka. A babban matsala a ranar ba zai barci ba, in kiyamu zai yake na ya manta wannan 200,000 ba wani kiyamun ne da nan kuma sai bayan hankali ya kwanta. A ina zai ajiye, ya zai yi ƙirga ba wanda matsalar ta farko ke. Kuma daga lokacin nan bukatu sun buɗe, inda buƙatar masara ce yanzu kuma waɗansu bukatu ne za su karu daban wanda ba na masara. Haka mutum har ya mutu baya rabuwa da matsala. In ka ce meye matsalar ka gidan haya, ba shi gida nashi na kai shi wannan yayi kaɗan, ina ma mutum zai samu wajen mai girma cikin irin GRA ɗin nan, ba shi wani sai ji kuma ina ma irin na wani ne. Haka ne har mutum ya mutu baya rabuwa da matsala, ya ga wannan ya ga wannan, guri baya karewa, matsaloli ba sa karewa. Yau ka yi rashin lafiya, gobe matar ka yi, wata rana ɗanka yi, wannan wata rana wani abokin ka, ba yanda za a yi rabu da matsala har ka mutu. To mutumin da ya san wannan shine gaba ɗaya abin da ya shafi tsarin rayuwarsa da Allah ya tsaro masa, kuma babu yadda ya iya, a haka za a tafi. Duk kuɗinsa, duk sarautarsa, dan Allah me ya kamata mutum ya ba sai ya haƙuri ba, sai ya haƙurƙurtar da zuciya, sai ya lallashi zuciyarsa. Dan saboda abin da za a yi buƙatar haƙuri shine sai ka samu lada cikin al'amuran. Kuma kar ku ce ina nufin neman magani baya cikin haƙuri. Ka iya neman magani kuma tare da haƙuri shine baka yawan kuka ga mutane, in ba wanda ya kama dole ya sani ba. Alkawali kuke da mutum ka saba masa, me yasa ka saba? Rashin lafiya, kaga wannan ka faɗa ba kuka kake masa ba. Amma yawan raki shine ba a so. An gane ko? To don haka dai kowane irin abu zai same ka dole ka zanto kana haƙuri. Muttafaqun alayhi. Mana ya ce wal wasabu al maradu, abin da ake nufi da al wasabu a larabci shine al maradu, wato ainihin cuta. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yu'aku fa qultu ya rasul Allah innaka tu'aku wa'kan shadida. Qala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum. قلت ذلك أن لك أجرين؟ قال أجل ذلك كذلك من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته وحطت عنه ذنوبه كما تحط الشجرة ورقها. An karɓo hadisi daga Abdullah dan Mas'ud ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wa huwa yu'aku, alhalin yana cikin fama da zazzaɓi. Wato wannan filin ana kawo shi ne mabani lil majhul, yu'aku wato an jarrabe shi da ciwon zazzaɓi. Fa qultu, sai nace ya rasulullah innaka tu'aku wa'kan shadidan, ya ce ya annabin Allah lalle kana fama da zazzaɓi fa mai tsanani. Qala, sai annabi ce ajal, lalle ƙwarai da gaske. Sai annabi ma ya ba da shi da zazzaɓin yana da tsanani. To suka ce me ya kafa hujja? Waɗansu suka ce kila ya taɓa jikinsa ne ya ji zafi, waɗansu suka ce kila alamun sa ya gani na rauni da rashin ƙwarin jiki ta tare da shi har ya gane cewa lalle cutar ta yi tsanani. Manzo Allah ce inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum, ai ni ana dora mun zazzaɓi irin zazzaɓin mutum biyu na cikin ku, irin zazzaɓin mutane guda biyu za a dora mun lokaci guda. Qultu Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na ce zalika anna laka, kenan wannan nufin kana da lada guda biyu. Yanzu mu duk wanda aka dora zazzaɓi ai na mutum da ake dora masa, kenan ladan mutum da za a baki. Amma kai tunda ana hada ma na mutum biyu, kenan za a baka ladan mutum biyu. Qala ajal, manzo Allah ce ƙwarai da gaske ladan mutum biyu za a bani. Zalika kazalika, abin nan da ka faɗa haka ne. Ma min muslimin yusibuhu adhan, ya ce babu wani musulmi da wani abu mai cutarwa ko bakanta zai shafe shi, shaukatun fama fawqaha, shin wannan abin wato ainihin a aya ce ko abin da yake sama da ita, illa kaffara Allahu biha sayyi'ati, face sai Allah ya kankare masa kurakuransa, wa huttat anhu dhunubuhu, sai kuma an wato ainihin an kankare masa zunubansa, kama ta huttu shajaratu waraqaha, tamfar yadda bishiya take zazzage ganyen, sai an zazzage masa dukkan zunubansa tamfar yadda bishiya take zazzage ganyen ta. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Malaki wal wa'fu, abin da ake nufi da al wa'fu shine maghsul humma, wato radadi na zazzaɓi shine al wa'f. Wa qila al humma, a wani kauli suka ce a zazzaɓin kansa sawa'un da radadi ba radadi shine ake kira al wa'f a larabci. Idan an ce tu aku wato kana fama da zazzaɓi kenan. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم Man yuridillahu bihi khairan yusab minhu, a wata riwaya yusibu minhu. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan, dukkan wanda Allah ya so shi da alkhairi, ku ji fa, wanda duk Allah ya so da alkhairi yusab minhu, sai ya dora masa azaba, sai ya dora masa wata musiba ko wata hasara ko wata cuta. To alama ce ta Allah na son bawa da alkhairi ke. Wannan idan bawan ya zama mummuni dan yayi juriya yayi haƙuri a baki lada, a daga matsayinsa gobe kiyama ke. Rawahu al-Bukhari wa dabatu Yusuf, mala ya ce sun kiyaye wannan kalmar da lafazin Yusuf bi fathi sadi, da yawa sadin fataha, wa kasriha, a wata riwaya Yusuf da yawa sadin din kasra ko fataha ko kasra. Wato marwaita hadisi sun kiyaye kalmar haka ko sun rubuta ta haka. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wani Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yatamannayanna ahadukum al-maut li dhurrin asaba fa in kana la budda fa'ilan falyaqul اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. أنس بن مالك يتي من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي لا يتمنين أحدكم الموت, kada ɗayanku ya roƙi mutuwa ko ya gorafi ina ma ya mutu, li dhurrin asabahu, saboda wata cuta da ta shafi. Kada cuta ta yi tsanani ko talauci ya yi tsanani, mutum ya ce to ai gara ma mutum ya mutu, ina ma a ce in mutu. Manzo Allah ce kada ɗayan ku yi haka. Fa in kana la budda fa'ilan, in mutum ya zanto lalle sai yayi addu'a lokacin da baya da lafiyan nan ko yake cikin talaucin nan da ya tsananta, fal yaqul, to ga abin da ya kamata ya ce, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni idan rayuwa za ta zamanto alheri gare ni, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, ya Allah ka karɓi rayuwata idan mutuwa ta ita ce za ta zamanto alheri a gare ni. Wato wannan shine salon addu'ar da annabi ya koya maka. Amma ka ce ya Allah ka kashe ni, a'a, ya ai yawa rayuwar ta fi maka alkhairi. Za ka rayu kila ka tuba daga aikin ka, za a ƙara ma kwanaki kila ka samu ka yi waɗansu al'amurra na ayyukan ibada da za su cike giɓin da aka samu a baya, wanda da an karɓi rayuwarka kafin ka yi wannan kaga hasara ce. To amma tunda Ubangiji shi ya san me zai faru da me ya faru da me ke faruwa, sai ka mai da al'amari gare shi. Ya Allah karɓi rayuwata in hakan zai zama alkhairi, ka rayar da ni idan wannan hakan shine zai zama alkhairi a gare ni. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Abinda muka faɗa na dai Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko na cewa shin ya halatta abin ne mamaci a cikin gida, wato a yi masa kabari a cikin gida? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a kai mutum makabarta. An gane ku? Binnewa a cikin gida waɗannan al'adu ne namu da waɗansu ƙasashe, musamman waɗansu manyan mutane sai a ce a kai su cikin gida su. Amma sunnar Annabi shine ana kai mutum makabarta ke. Ka iya cewa me yasa aka binne Annabi cikin gidansa? Wannan khususiyya ce da ta shafi Annabi. Dan lokacin da Annabi din ya rasu haka sahabbai waɗansu suna cewa a kai shi masallacinsa ne, waɗansu suka ce a kai shi fakai, waɗansu suna cewa a kai shi kaza. Sai Abubakar Siddiq ya kawo hadisi ya ce ai kuma Annabi na da rai yana cewa babu wani annabi da zai mutu face sai an binne shi daidai inda ya mutu, ba a sawa da shi ko. To wannan kaga ke bantaccen hukunci ne da ya shafi annabawa. Shi Annabi inda zai kwana a zai mutu a gidansa kaga za a binne shi cikin haka. Duk inda Annabi ya mutu daga nan za a binne shi, ba a ɗaukar sa kai shi wani ka'ida ce. To amma dukkan wanda ba Annabi ba, abin da ke sunna shine akwai mutum makabarta da ake kai mutane cikin gari, ba za a binne shi a gida ba. Wannan yake cewa shin yanzu mutum ko wucewa zai ta makabarta ya halatta ya musu addu'a ko da wucewa za ka yi? Sai da ladabin addu'ar shi ne sai ka dan tsaya ka fuskanci makabartan da fuskar ka ko da ba ka shiga ciki ba. Ko da a mota kake ka dan tsaya ka taka birki ka kalli wajen assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Ka karanta zuwa ƙarshen abin da Annabi ya. Wannan yake cewa waɗansu daga cikin mabarata waɗanda ba su da abin da za su yi kuma hukuma ba ta iya ɗaukar nauyinsu, to ya za su yi? Dangin su za su ɗauki nauyin su. Idan mace ce dama mijinta ne shine zai ciyar da ita, in ba ta da miji kuma ciyarwa ta koma kan babanta, in ba babanta wanta har ƙaninta, don ita mace kullum wakiltar ta ake.
Ita kullum so ake a kare matsayinta, a kare martabarta da darajarta. Kar a ƙyale ta a ce sai ta sha wahala, ta yi ayyukan ƙarfi kafin ta ci ko ta sha ko ta ɗaura zani a jikinta. Ka'idar musulunci kenan. Wannan shine haƙƙi na mata na hakika da musulunci ya tabbatar da su. Masu rauni ne, ciyar da su ake so ake lalle kar su wahala. Idan kuma namiji ne kaga shi ma yan uwansa kenan za su taimaka masa. Kuma dai mafi kyau shine su yi wato ainihin sana'o'in su wanda za su sana'a. Kar a ɗauka cewa dan mutum yana karatu shi kenan bai halatta ya sana'a. Duk sahabbai da suka haddace mana Qur'ani, suka ruwaito mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ilimi suka ba, ba kuma kasuwanci suke ba. Su ne yan kasuwar, su ne masu jihadin, su ne mahaddata Qur'ani. Abin mamaki kenan. Gaggan yan kasuwa dole a siffanta maka da Abubakar a ciki, a ce maka da Umar a ciki, da Usman a ciki, da Abdurrahman bin Auf a ciki. In an zo lissafin yan kasuwa a Madina, gaggan yan kasuwa, to dole sai an lissafa maka su. Suwaye mahaddata hadisin kuma su ne. Wani nan gurin muka rarrasa cewa in kana kasuwanci kuma za ka yi karatu ba, ko in kai malami ne ya sayi kuma ba za ka yi wata sana'a ba za ka rinka ɗaukar karatu. Saboda haka kana ɗauka cewa wannan dai zai ba da dama a yi bara, ba zai ba da dama a yi bara ba. Sana'a ita ce kan gaba, komin kaskantarta. Inda mutum zai samu abin da zai ci ya fi masa alkhairi sama da ya roƙi mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiya ya je daji ya ɗauko itace ya zo ya sayar, shi ya fi masa alkhairi saboda ya roƙi mutane ko za su ba shi ko za su hana. Kuma ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo yana roƙo har sai ya tashi ranar tashin kiyama fuskar sa babu tsokar nama ko ɗaya a ciki. Yana daga cikin abin da annabi yake mubaya'a da sahabbai farkon musulunci, ya ce ka yi imani da Allah ba za ka yi shirka da shi ba, kuma ka yadda ba za ka roƙi kowa komai ba. Har wani sahabi ce na ga irin wanda suka wa annabi irin wannan mubaya'a, inda yana kan doki ko kan dabbarsa, bulalar da yake kada dabbar da ita ta fada kasa, baya iya cewa mai komai dan yana ganin yayi roƙo, sai ya sauko da kansa ya ɗauki kayansa. A haka suka fahimci musulunci, da haka suka shiga cikin. To da haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Idan wani tsari za a yi na waɗannan, za ka iya samun mutum gashi da ƙarfi baya da dabara. To wannan sai a samu wani tsari na ilmantar da su da wayar musu da kai. Wannan kuma idan muka ce gwamnati za ta yi, to kila ba za ta yi ba irin tsarin nan, ita ya kamata ta yi nauyin da yake kanta. To amma idan ta kasa, to wani irin tsari kuma malaman addini za su ko ƙungiyoyin addini? Ga ƙungiyoyin addini na ana da su barkatai. Dole ba za su buɗe waɗansu darussa na koyar da sana'o'i ba ga irin waɗannan mabarata. Ga masu attajirai ana da su. A sami irin wannan mabarata waɗanda suke da ƙarfi za su iya koyon sana'a. Wani sai in dai an samu malami ɗaya, biyu, uku, zai ɗauki nauyin malaman tsawon shekara, malaman da za su koyar da su sana'a. Wani ya bayar da na shekara 2, wani ya bayar da na haka, sai da duk shekara abu na shi. Kawai rashin tsari ne, amma muna da komai da za mu iya komai. Duk abin da ka sani na yadda za a gudanar da rayuwa a ji daɗi, Allah ya ajiye shi a Najeriya. Amma mutanen ne sai aka zo aka jawo wasu irin murɗaɗɗun mutane masu halayya ba irin ta bil adama ba, masu halayya irin ta dila, wato ya zara kenan ko, da halayya irin ta ɗan tsako, wato kama ka ji dangi kenan, halayya irin ta kura, wato daga ke sai ya'yanki kenan, halayya irin duka dai idan ka ɗauka kawai, wato gaba ɗaya ɗabi'ar ce ba ta bil adama ake yi ba. In ba haka ba mutum shi kaɗai sai ɗauke kuɗin talakawa masu ɗumbin yawan gaske, ya awon gaba da su ba ruwansa. Inda za a ba shi shekarunsa sau 10 har ya mutu ba zai iya cinye waɗannan kuɗin. Ba ma sai ɗauke je sai bankunan ƙasashen waje kuma ya mutu shi kenan kuɗin ba za su karanta. In ban da dabbanci waye, in ban da dabba waye zai wannan tunanin? Dabba kawai yake tafiya cikin mutane ana ganin kamar mutum. Mutum shi kaɗai ya jefa rayuwar mutane cikin wahala. To wannan dama da ake da ita ta a rayu da daɗi, waɗansu suka karya ta kuma duk jama'a suka goyi bayan ta. Ko mu ce wannan ya halatta mana mu yi abin da yake haramun ne saboda larura, babu wata larura, abin da za a iya kauce masa. Yanzu duk masu yin satan nan ba sai an yi zanga-zanga ba, sai an yi kone-kone ba, wallahi talakawa za su iya lallaba su suna so su mutum zai iya zuwa ɗauki kuɗin ya fara ce ba a to amma mu san addini ba, mu san kanmu ba.
Kuɗinka ne mutum ya sata, to me idan ya sata kuma ya baka kuma zai daidaita? Kai ne kake da ₦1000 aljihu, sai wani ya sace wannan ₦1000 ɗin ya ɗauke ta gaba ɗaya, sai zo sai baka ₦100, kuma ita ma ya kasarta ma yadda za ka kashe ta. Yake kaga ₦20 ka siya wake da shinkafa, ₦40 ka sha ƙwaya, ₦20 ka shafa bula a fuska, kamar na ɗan daba ka ce sai ni sai ƙofar katako, ka ce kuma na yarda, kai kiyaye ka aka tafi a haka. To mutumin da yake da irin tunani ya zaka yi? Dukiyar ƙasar ka ce gaba ɗaya wani sace zo yana san maka kuma kana ganin alfarma yake. Inda a ce duk wanda ya sata cikin harkar gwamnati idan ya dawo cikin jama'a, jama'a za su kyamace shi. Mutane ba za su iya ba. Jama'a za su kyamace shi, a yi mutuwa gidansa a ga kowa ya ki zuwa. Ba malamin da zai je yi wa wannan gawar wanka ko ya sallace ta ko ya jagoranci a kai ta kabarin. Cewa wani ga wata can ɓarawa ina mu ina gidan shi ba za mu je ba. Kuma ya sanar a masallaci ya yi huɗu ba, masallaci da ya yi huɗu ba, ko da an yi mutuwa gidan wani kar ku je. Masallacin waje, masallacin Tudun Murtala, masallacin ina ne, masallacin ina ne, duk a sanar gari a maka bore. Ai mutum ko ifrit ne ya san ba zai rayu shi kaɗai ba. To amma malaman ba su da wannan juriya, kwaɗayin tsiya, saboda ba su da sana'ar yi, ba su da wata kasuwa ko wani ofis ko wani noma ko wani abun nan, ba su da tawadu da sai zuciya nesa. Kowa na son ya ji daɗi fa, amma me yasa wani ya fi wani falala? Dan wani ya fi wani juriya ne kawai. Wani ya fi wani juriya. Yayin da aka gayyaci wani malami, wani gidan wani mai alfarma ya gayyace ka ko wani shugaban gwamnati ya gayyace ka, sai ga mutum yana karkarwa, karkarwa hannun sa yake yi. Amma ya gayyace ka gidan gwamnati a ce kun zo buɗe baki, a ga duk abin da aka shirya kan tebur baka ci ko ɗaya ba, ka ɗebi ruwa ka sha rabin kofi shi ma ka aji. Ai kuma dole zai fita kai sa. Amma ya ga ka zama wani sabon shiga nan salad ne ka kai nan, nan ka yi meye, nan ka yi meye, dan Allah ya sa wani abu shiru. Wallahi kafin ka gama ya riga gama da kai, ya san ka zama shirme kawai. Kanka ka zo wakilta, baka wakiltar jama'a. Amma duk wanda ya tafi gidan gwamnati ba wakiltar talakawa, in malami ne, in ma menene shi, duk gwamnati zai iya ganewa daga ganin. Kuma ya san ka san abin da kake, ba wai ka zo ne kana neman alfarma ba, shi leburanka ne a ka'ida. An kawo shi jihar ka don yi maka aiki. Amma ka ga malami wani shiga ofishin kwamishina ko ya cire takalmi, malami ne fa ya cire takalmi a waje. Wani gida gwamnati har ina, in ga yawa mun kirki ana irin wannan rayuwa. Allah ya tsare. Wannan wata baiwar Allah ce ta rubuto cewa wato kamar lokacin da mijinta ke kusantar ta takan samu matsala ƙwarai da gaske, irin da yadda ta rubuto. Abin da kika rubuto a jiki irin wannan shawara shine sai ki je ke da mijinki ku tafi wurin likita. Mijinki ya raka ki yi bayanin duk abin da ke damun ki, ke ba za ki iya faɗa likita ba. Ki bayyana mijinki komai ku tafi tare. Idan an je shi likita ya wa mijinki, shi mijinki ya wa likita kai. Ga irin matsalolin da suke damun ki lokacin kusantar miji. Kina jin kaza, kina jin kaza, kina jin kaza, abin da duk kika rubuto a jikin takarda. Shi kuma likita don ya magance wannan. Kar ki je ke kaɗai dan kila ba za ki iya faɗa ba. Ko kuma idan kin je ke kaɗai irin wannan dai dama akwai kaɗai ta tsakanin likita da mara lafiya bai dace ba kuma a shari'a. Amma ke da mijinki kuka je ko mijinki zai magana lokacin likita duk abin da zai faɗa ba wani a ciki. To sai a yi miki maganin da ya dace ko a faɗa miki magungunan da suka dace. Amma dai a zauna da cuta a jika ko alama wannan ba abin nan ba ne ba. Sai dai kuma in kin ga hadisin nan kin ga zaki tawakkali, to amma kuma zaki ƙwace wa mijinki haƙƙin da yake da shi a kanki na kusantar ki. Tunda ke ba za ki iya ba saboda wannan cutar, shi kuma yana daga cikin sinadarin aure sai kin ansa buƙatar mijinki ta wannan ɓangaren. To kin ga a lokacin nan ba za ki ce za ki je ki tawakkali haka ba. Za ki tawakkali haka sai dai za ki zauna ke kaɗai shi kenan ki yi ta kiyamun laili ke kaɗai. Wannan yake cewa maganar da kai kenan ya nuna baya halatta mutum ya tuɓe ya kwanta bacci saboda mala'iku ba za su shigo wurinsa ba. Ana maka maganar mala'ika Jibril ya ki shigowa ɗakin nan saboda ba zai so ya zo ga Aisha cikin wannan tufafin ba. Amma duk da haka ba annabi ya gan shi ba, ba ta akai sahun mala'iku ba, mala'ika Jibril. To sai kuma Jibril ya zo ya wuce maka. Wannan ke cewa gashi Allah ya wa Sheikh Ibn Baz rasuwa, to ya halatta a masa salatul ghaib? Wannan mun faɗa tun jiya a Juma'a ko? A masallacin Juma'a.
Salatul ghaib ba a yin ta sai ga mutumin da ya mutu a wurin da an tabbatar ba wanda zai masa sallah. An gane ko? Don.